Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Da gudu suka yi riya suka fito tare da Saramar da Usman. Tsayawa suka yi cak ganin Umar da yarinyar jeji. Kallon Amra Kairiya ta yi ta ce, "Yaya, wannan fa daga ina?" Kallon su Umar ya yi gaba ɗaya ya ce, "She's your new sister. Yana so ku ɗauke ta a matsayin ‘yar uwarku. Ba na so na ji abu wanda ya saɓa wa hakan. Ku kai ta ɓangaren ku, ku canja mata kaya. Sannan ku sa ta yi wanka tare da yi mata kwalliya, kun ji ko? Ita ma daga yanzu anan za ta dinga zama." "Wow yaya, she's so amazing. She look pretty and cute. Oh my God, kalli idanuwanta green da su." Ramlat ta faɗa tana mai jan hannun Amra suka shigar da ita ɓangaren su. "Kai, ku dakata. Me kuke shirin aikatawa?" Zara ta faɗa tana mai ja da baya. Dariya 'yan daban nan suka kwashe da shi. Sannan ɗaya daga cikinsu ya ce, "Za ki iya dakatar da mu ne? Muna so ne mu haɗa da ke. Kamar ki ce ba za mu yi miki komai ba?" Ya faɗa yana mai ƙyalƙyalewa da dariya. Kin ɓacin rai Zara ta ce, "Kuna da hankali kuwa? Ashe ku ba kwa daraja mace. Idan ba ku saki 'yan matan nan kun ba su haƙuri ba, sai na yi maganin ku baki ɗaya." Dubanta 'yan daban suka yi suka ce, "Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ta kanki za mu fara." Suna kaiwa nan suka sa hannu tare da jan Zara. Nan take Zara ta kurma ihu yayin da ta yi nasarar ƙwace kanta. Daga nesa ta hangi wata ajiyayyar bulala. Da sauri ta nufi inda bulalar take tare da ɗauka. Sannan ta nufi inda suke. Ba ta yi wata wata ba ta fara zuba musu bulala a jiki. Ihun 'yan shaye-shayen nan suka fara yi suna mai ƙoƙarin guduwa. "Ina za ku je? Ba ku tsageru ba? Na fi ku tsageranci. Shashashu 'yan iska kawai marasa ɗa'a. Sai na yi maganin ku. Idan gwamnati ba ta ɗauki mataki akan mutane iri-irin ku ba, mu za mu ɗauka." Da sauri ta yi wa matan nan alama da su fita daga cikin wajen. Su ma matan da sauri suka tashi tsaye tare da fita daga cikin kangon kamar da Zaran ta ba su umarni. Cikin rashin sa'a ta ji saukar naushi akan cikinta. Nan take ta kurma wata azababbiyar ƙara. Sidari da ke zaune babu zato suka ji Safira ta kurma wata irin razananniyar ƙara mai matuƙar firgitarwa. Ɓangaren Amra ma ƙara ta saki tare da fusge hannunta daga na Ramla. Nan take jami'an gidan suka nufo inda suka jiyo ƙarar, yayin da shi ma Umar ya sako daga sama da sauri. "Me kuka yi mata?" Girgiza kai kowannen su ya ce, "Wallahi babu abin da muka yi mata. Kawai muna cikin tafiya muka ga ta kurma ihu." "Safira, me ke faruwa? Me ke damunki?" Kuka Safira ta fara yi, hannunta dafe da cikinta ta ce, "My stomach, cikina, wayyo cikina." Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, ganin yadda Safira ke birgima a ƙasa, tana ihun cikinta. Da sauri Aliyu ya ɗauki waya, tare da kiran family doctor ɗinsu. Ɗaukar Safira Aliyu ya yi tare da shigar da ita cikin ɗaki, sannan ya kwantar da ita akan gado. Cikin lokaci kalilan likitan su ya zo tare da fara duba Safira, yayin da gaba ɗaya family ɗin suka kasa zaune sai kai kawo suke yi a cikin gidan. Ɓangaren Amra kuwa, ɗaukar ta Umar ya yi sannan ya nufi ɓangarensa da ita, yayin da Sukaira da Usman suka bi bayansa. Suna zuwa ɗakinsa ya kwantar da ita akan gado, ya sa suka yi riya su je su haɗa mata shayi mai kauri. Fita suka yi suka bar Umar da Amra a cikin ɗakin. Tashi Umar ya yi tare da fita domin ya je famasi ya siyo maganin ciwon ciki. Kwashewa da dariya 'yan shaye-shayen suka yi yayin da suka dubi Zara wacce ke kwance a cikin mawuyacin hali suka ce, "Ke ba 'yan rainin wayo ba? Yanzu za mu yi dukkan abin da muke son yi da ke ba tare da wani ya dakatar da mu ba." Nan take suka ji ƙarar motocin 'yan sanda. Da mugun gudu suka fice daga cikin kangon yayin da suka bar Zara ita kaɗai a cikin wajen. Shiga cikin kangon suka yi tare da matan da suka fita daga cikin kangon ɗazu. Nan suka tarar da Zara kwance a cikin mawuyacin hali. Kallon 'yan sandan matan suka yi suka ce, "Yauwa, ita ce ta cece mu daga wajen 'yan daban nan, don Allah ita ma ku taimake ta ku kai ta asibiti." "Shikenan," ɗaya daga cikin 'yan sandan ya faɗa. Kana ya sanya mata 'yan sanda suka cicciɓi Zara. Ban zarce ko ina ba sai asibiti. Shigar da ita cikin asibitin suka yi, nan take nurses suka fito da gado tare da karɓar ta suka shige da ita ciki. Nan suka fara bata taimakon gaggawa. Bayan su DPO sun iso garin Jigawa, ya sa suka wuce magarƙama kai tsaye. Suna zuwa ya fito yayin da ya tarar da Hajiya Binta ta yi tagumi. Zuwa ya dab da ita. Ganin sa ya sa Hajiya Binta saurin miƙewa ta ce, "DPO, ina Zaran take?" Kallon ta DPO ya yi tare da bata amsa da cewa, "Yarki ta gudu daga wajenmu. Yanzu haka tana Kano, ban san inda take ba." Gaban Hajiya Binta ne yanke ya faɗi. Cikin tashin hankali ta dubi DPO ta ce, "Kamar yaya ba ku ganta ba? Haba DPO, kai ma fa ka san Zara amanar ta aka damƙa min. Menene yasa ba ku nemo ta ba? Na dai san aikin ku ne yin hakan. Kuma kai da kanka ka san babu inda ta sani a wannan garin, ballantana a ce garin Kano, wanda bata ma taɓa zuwa ba sai a wannan karan. Ni dai gaskiya ka sa a nemo ta, idan ba haka ba, zan sa a kai ƙarar ku wajen shugaban 'yan sanda." Ajiyar zuciya DPO ya sauke sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Binta, ina tabbacin cewa Zara za ta iya kulawa da kanta, domin kuwa ba shiru-shiru ba ce.
Ke kanki kin san fitananniya ce, ba ta jin magana. Ita ce ta gudu daga hannunmu. Kar ki damu, za mu saka a nemo ta a duk inda take, kuma za ta dawo da izinin Allah. Ƙasar China. Hello MK, da gaske ne cewar matata tana raye tare da 'ya'yanta? Daga ɗaya ɓangaren MK ya bashi amsa da cewa ƙwarai kuwa, yaranka tare da matarka Laila gaba ɗaya suna raye. Ajiyar zuciya dattijon ya sauke tare da yin hamdala, sannan ya ce, Alhamdulillah, Allah na gode da ya kasance matata tare da 'ya'yana suna raye. Da Allah ka tabbatar da kana kulawa da shige da ficensu. Ba na so su kasance cikin kaɗaici. Kowanne ka shiga cikin rayuwarta domin kare ta. Kai ɗin jami'ina ne kuma na yarda da kai 100%. Ina so ka yi min wannan alfarmar don Allah. Daga ɗaya ɓangaren MK ya ce, kai ɗan kamar mahaifi kake a waje nasa. Akan me yasa ba zan yi abin da zai faranta maka ba, bayan kuma kai ka faranta min tare da iyalaina? Ka fito da ni daga cikin magarƙama, kuma ka sa an maida ni kan aikina. Dole in yi maka dukkan abin da kake so. Insha Allah zan shiga rayuwar kowace a cikinsu domin kare su. Ba zan taɓa barin Gwamna Musa Muhammad ya ci galaba ba. Yana kaiwa nan ya katse wayar. Ajiyar zuciya sa Bashir ya sauke, sannan ya kwanta akan lallausan gadonsa ya ce, tabbas na aikata babban kuskure. Na san ba za ki yafe min ba Laila. Dukkan abin da ya faru ba laifina ba ne. Ban zo nan ba domin na cutar da ke. Na zo ne kawai saboda mahaifinki ya bani umarnin yin hakan. Ina matuƙar ƙaunar ki matata. Najeriya. Safira kuwa bayan likita ya duba ta ya bata magani ta sha. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ita. Yayin da grandma ta saka su Zuwaira da Salma suka yi mata farfesun kaji. Fita suka yi suka bar Aliyu da kuma Safira a cikin ɗakin. Tsayawa Aliyu yayi yana kallon kyakkyawar fuskar Safira. Tagumi yayi cikin ransa ya ce, yarinyar nan ba dai kyau ba. Duk wanda ya same ki gaskiya yayi sa'ar mata. Ya faɗa cikin ransa yayin da ya ci gaba da kallon yadda take fitar da numfashi cikin kwanciyar hankali. Bayan Umar ya dawo ya tarar da suka yi riya sun haɗa wa Amar shayi. Shiga cikin ɗakin suka yi a tare. Cikin mamaki kuwa suka tarar bata cikin ɗakin. Zaro idanuwa waje gaba ɗaya suka yi. Yayin da Ramla ta ce, ina kuma ta je? Dafe kansa Umar ya yi sannan ya ce da su, maza ku bincika gidan nan gaba ɗaya. Na san ba za ta wuce cikin nan ba. Haka gaba ɗaya suka bazu a gidan suna neman ta. Yayin da Umar ya sanya jami'ai su ma suka shiga bincikawa. Neman duniya sun yi amma ba su ganta ba. Nan take wani tunani ya faɗo wa Umar. Da sauri ya nufi gadin. Yayin da su masu Usman suka bi shi a baya. Duba-duba suka fara yi. Take Umar ya tsaya cak, jin munsharin mutum. Ganin ya tsaya ya sa su ma tsayawa. Dukkaninsu sun yi shiru. Kasa kunne Umar ya yi domin jin ta ina munsharin yake fitowa. Babu zato babu tsammani ya ji Kairiya da Ramla sun fasa uban ihu. Da sauri ya dube su sannan ya ce, menene ya faru? Baki na rawa suka haɗa baki wajen faɗin, duba saman bishiya ya Umar. Kamar yadda suka ce babu musu Umar ya duba sama. Abin da ya gani ne ya bashi mamaki. Ganin Amra ya yi kwance a kan bishiya sai sharbabbancin ta take yi. Dafe kansa ya ce, ya salam, wannan yarinyar ta riga da ta saba da zaman jeji. Idan ba nan na maida ta ba, ba za ta iya zama da mu ba. Ko ta yaya ma ta iya hawa wannan bishiyar? Cewar Usman. Kallon jami'an gidan Umar yayi sannan ya saka suka ɗauko masa igiya. Kamar yadda ya umarta haka suka je suka ɗauko igiyar mai matuƙar kauri, sannan suka ɗaure cikin bishiyar da shi tare da riƙe shi gamgam a hannunsu. Kama igiyar Umar yayi tare da fara hawa kan bishiyar, yayin da sauran jami'an suka ƙara riƙe igiyar sosai da hannuwansu. Jan igiyar Umar ya fara yi yana mai hawa kan bishiyar har ya isa inda Amra take sannan ya janyo ta. Zumbur ta miƙe tsaye, nan take Umar ya ja da baya. Cikin rashin sa'a kuwa igiyar ta tsinke. Nan take Saramla suka saki ihu, domin ko Umar yana shirin faɗuwa ne daga saman bishiya. Ganin yana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa ya sa Amra saurin riƙe masa hannu yayin da ta fara jansa kan bishiyar. Hawa da shi ta yi kan bishiyar yayin da Umar ya shiga sauke ajiyar zuciya. Kallon ta yayi sannan ya ce, maza zo mu sauka ƙasa, ba na so wani abu ya same ki, za ki iya faɗowa ki karye. Girgiza kai ta yi, babu zato ya ga ta dira ƙasa ba tare da tsoro ba. Zaro idanuwa gaba ɗayansu suka yi, ganin yadda ta daro ba tare da jin wani tsoro ba. Farzar da iska mai zafi Umar ya yi cikin ransa ya ce, to ta ina zan fara sauka daga kan bishiyar nan ne kuma? Anya ban janyo kaina ba kuwa? Kallon saman bishiyar Amra ta yi sannan ta yi mai nuni da ya sako. Ba tare da wani tsoro ba, Umar ya fara bi ta jikin bishiyar yana sakowa a hankali. Kai hannunsa Umar ya yi domin riƙe bishiyar sosai. Cikin rashin sa'a hannunsa ya suɓuce ya yi ƙasa daga kan bishiyar. Yaya Umar gaba ɗaya suka farta. Ganin ya kusan faɗowa ya sa Amra ta buga tsalle tamkar 'yar biri tare da cafko Umar ɗin sannan ta ajiye shi a ƙasa. Sauke ajiyar zuciya duka suka shiga tare da yin hamdala. Kallon Amra suka yi riya suka yi sannan suka ce, wannan ita ce mace mai kamar maza. Irin wannan ƙarfi haka daga gani 'yar daji ce. A asibiti, ta yaya hakan za ta kasance?
Farko na shiga room 8, na ga Amra a ciki. Bayan na kuma komawa cikin room ɗin da na baro Amra, sai na ganta a ciki. Tabbas babu ta yadda hakan zai yiwu. Dole dai mutum biyu na gani. Amra green eyes gare ta, sannan kuma 'ya'yan Miss Laila da na sani mai green eyes ne, sai kuma blue eyes. Dole dai ta room 8 blue eyes ne da ita. Idan kuwa har da gaske ne blue eyes ne da ita, to babu tantama 'ya'yan Miss Laila ne. Haka Nurse Nadiya ta shiga yin magana ita kaɗai tamkar zautacciya. A daji, babu abin da kake gani a wajen sai mata waɗanda aka ɗaɗɗaure musu hannu da baki. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da cewa ba ƙaramin jikata suka yi ba. Yayin da ɓangare guda allurori ne a ƙasa wanda aka yi musu domin a kawar musu da tunani. Kuka sosai suke yi babu ƙaƙƙautawa. Ɓangare ɗaya kuma maza ne hannunsu riƙe da bindigogi, yayin da fuskokinsu gaba ɗaya yake a rufe. Ba ka iya ganin komai na fuskar su sai iya ƙwayar idanuwansu. Your Excellency, matan da muka yi kidnapping yanzu za su kai kimanin 250. Yanzu muna jiran cewar ka ne domin a je a siyar da su a kasuwa. Za mu yi safararsu ne zuwa ƙasashen waje, yayin da kai kuma kuɗaɗe ne kawai za su dinga shigo maka. Murmushi mahaifin Umar ya yi sannan ya ce, "Well done guys, aikin ku na kyau yadda ya kamata. Maza ku sa su a bus, zan saka a ƙaro muku bus domin bus ɗaya ba za ta isa ba. Sannan kuma kamar yadda muke abin mu cikin sirri, ba na son ɗana da kuma 'yan sanda su sani, domin idan suka sani abin ba zai yi min daɗi ba." "Yes sir," mutumin ya ce. Ɗaya daga cikin matan wajen ne ta yi nasarar kunce kanta da kuma kunce bakinta. Zumbur ta miƙe tsaye tare da kallon Gwamna Muhammad Musa sannan ta ce, "Kai mugu azzalimi, ka sani cewa ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Kana ɗaukar mu da 'ya'yanmu wanda muka damƙa maka a matsayin amana. Kana safarar su zuwa ƙasashen waje." Duban kanta dattijuwar ta yi tare da tsugunnawa akan gwiwoyinta ta ce, "Da wannan hannun nawa na ɗauki dutse na bugi Miss Laila da shi. Tabbas na aikata kuskure. Na yi zaton Miss Laila ita ce muguwa, ashe kai ne asalin tantiri. Ka ɓata mata suna a idanun duniya. Ka sani cewa ko da mun barka, Allah ba zai barka ba. Kuma ka sani cewa Allah sai ya tona maka asiri." Kallonta Gwamna Muhammad Musa ya yi tare da kwashewa da dariya. A ɓangaren Zara kuwa, bayan an yi mata treatment ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai ta ɗauki awanni 2 tana bacci, sannan daga bisani ta buɗe idanuwanta. Nan take idanuwanta suka sauka akan mahaukaciyar da ta gani kwanaki. Miƙewa ta yi zaune tana mai kallon matar da ke zaune kusa da ita. Shafa fuskar ta mahaukaciyar ta yi, murmushi ɗauke akan fuskarta. Lokaci ɗaya Zara ta ji ƙaunar matar ya shiga ranta ba tare da sanin dalilin hakan ba. Murmushi Zara ta yi ta ce, "Wace ce ke? Me yasa a koda yaushe kike ƙoƙarin zuwa inda nake? Shin kin san ni ne?" Girgiza kai kawai mahaukaciyar ta yi. Shigowa likitoci suka yi yayin da suka kama hannun mahaukaciyar domin fitar da ita. Kallon su Zara ta yi ta ce, "Ku ƙyale ta mana. Ya za ku wani kama ta kamar yarinya ku ce za ku fitar da ita? Wannan ba adalci ba ne." Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Mahaukaciya ce fa." Zara ta kalle su ta ce, "To ku yi mata a hankali mana, ba wai sai kun dinga janta ba. Yanzu da wannan mahaifiyar wani ce a cikin ku, haka za ku ja ta a ƙasa kamar kayan wanki? Maza ku cika ta kafin na ɓata muku rai. Kin ga malama, muna kan aikin mu ne. Ita ɗin mara lafiya ce, kuma nauyin kulawa da ita yana rataye a wuyan mu ne. Don haka please ki bar mu mu yi aikin mu. Ke menene ma naki a ciki, tunda ita ɗin ba ɗaya daga cikin danginki ba ce, ko kuma in ce ita ɗin ba mahaifiyarki ba ce? Don haka kawai ki shiru." Ɗaya daga cikinsu ya faɗa yayin da suka fitar da ita daga ciki. Ajiyar zuciya Zara ta sauke ta ce, "Kuma fa maganarsa haka ne. Me yasa nake nuna damuwata sosai akan matar? Sannan kuma me yasa na ji ta shiga raina sosai?" Basarwa ta yi ta ce, "Ki basar kawai. Na ji ta shiga raina ne kawai." Haka ta ci gaba da maganganunta ita kaɗai. Miƙewa tsaye ta yi tare da fusge drip ɗin da aka sanya mata. Ta yamutsa fuska ganin jinin da ke fitowa a saitin inda ta fusge drip ɗin. Sannan ta ɗauki audugar da ke ajiye a kan tebur ta saka a wajen. Kallon taga ta yi, ta ga mutane sai shige da fice suke yi. "Ya kamata in fita daga nan gurin," ta faɗa tana mai dafa cikinta da sauri jin yadda yake murɗa mata. "Wayyo ni Fatima Zara, yanzu me zan ci? Gashi ko biyar bana magani. Ya kamata in tafi daga wurin nan fa." Ta faɗa tana mai ficewa daga cikin ɗakin. Cikin masarauta kuwa ko ina ka kalla tarin jama'a ne tare da fadawa a tsaitsaye, yayin da kowa ke riƙe da kwanon abinci. Junaid ne zaune a gefe ɗaya, yayin da gefensa kuma tarin buhun shinkafa ne. Babu abin da yake yi sai faman miƙa wa jama'a kayan abinci. Al'adar masarautar kenan, a duk wata ana sadakar abinci tare da kuɗaɗe ga talakawa marasa ƙarfi. Fitowa mai martaba ya yi, nan take mutane suka fara kwasar gaisuwa tare da yi masa kirari. Ya zauna a kan kujera kusa ta Junaidu, yayin da ya ci gaba da zuba idanu ga abin da Junaidun yake yi don ya san shi da almubazzaranci. Kallonta Gwamna Musa Muhammad ya yi sannan ya ce, "Au, haba, da gaske? Su ne za su kawo ƙarshen nawa?"
Gaskiya kina da abin dariya. To ki sani, kafin ma san da cewa ni ne na wargaza su, na yi sanadin rabuwarsu zuwa gurare daban-daban, zan gama da su. Don haka ba zan kashe ku ba, domin idanuwanku ya gane muku abin da zan aikata. Zan sa a fitar min da ku daga wannan ƙasar gaba ɗaya. Ya ƙara shi magana yana mai kallon ɗaya daga cikin yaran nasa, sannan ya ce, "Maza ku saka su a mota ku tafi da su, ni yanzu zan wuce gida." Don suka furta gaba ɗaya. Shiga cikin motar su Gwamna Musa Muhammad ya yi, yayin da jami'ansa suka ja motar tare da barin cikin dajin baki ɗaya. "Habib, wai me yake damun yarinyar ka Safira ne?" cewar Grandpa. Amsa Daddy ya bashi da cewa, "Wallahi Abba, ni ma ban sani ba. Na rasa me yake damunta. Haka ma lokacin da muke America ta faɗi ƙasa, sai da muka zo nan Najeriya sannan ta buɗe idanuwanta. Aliyu ya ce min ko aljanu ne da ita, amma ni san ban yarda ‘yata tana da aljanu ba. Ban ma san menene abin yi ba." Sauke ajiyar zuciya gaba ɗayansu suka yi, sannan suka ce, "Dole dai akwai wani abu a ƙasa. Babu ta yadda za ta dinga faɗuwa haka kuran ba tare da wani ya mata wani abu ba." Gyara zamansa Grandpa ya yi akan wheelchair ya ce, "Maza ku zo mu je wajen wani tsohon abokina a can wani ƙauye. Shi ɗin babban malamin ruƙiya ne. Aljanu, mayu da shaiɗanu tsoronsa suke yi. Dole mu je mu kawo shi da kanmu domin ya duba ta. Na san shi zai san koma menene yake damunta." Grandpa ya faɗa tare da ƙwallawa Aliyu kira. Nan Aliyu ya fito daga cikin ɗaki. Kallon Aliyu Grandpa ya ce, "Aliyu, za mu fita yanzu. Za mu je mu ɗauko mai maganin ruƙiya mu kawo shi gidan nan domin sanin me ke damun Safira. Don haka ka zauna ka kula da ita, mu za mu je mu dawo. Su Zuwaira ba sa nan, sun tafi makaranta. Don haka na baka amanar Safira. Idan ka ɓata mata rai sai na yi maganin ka." Girgiza kai Aliyu kawai ya ce, "To shikenan kaka, sai kun dawo." Ya faɗa yana mai komawa ɗakin da Safira take. Fita su Grandma suka yi tare da shiryawa. Suka shiga cikin motocin gidan sannan suka fice daga gidan. Kai tsaye aka nufa hanyar Gujungu. Komawa Aliyu ya yi kan kujerar da ke fuskantar Safira, ya ci gaba da zuba mata idanuwansa. A hankali Safira ta fara buɗe idanuwanta, yayin da a ƙarshe ta yi nasarar buɗe su gaba ɗaya akan Aliyu, wanda ya zuba mata idanu sai kallonta yake kamar wani maye. Zumbur ta miƙe zaune sannan ta ce, "Ya dai, me kake yi a nan gurin? Where is my mom?" Furzar da iska sa Aliyu ya ce, "Sun tafi wajen malamin ruƙiya domin a yi miki ruƙiya aljanun da ke jikinki su fita." Nan take ran Safira ya ɓaci, ta ce, "Kamar ya aljanu?" Nan take ran Safira ya ɓaci, ta ce, "Kamar ya aljanu? Ne ce mai aljanu? Ko da yake ba laifin ku ba ne." Taɓe baki Aliyu ya ce, "Ke Safra kike da suna ko me? Ki dinga sarrafa harshenki, domin ni hannuna rawa yake yi, zan iya buge bakin ki da shi." Cikin jin haushi Safira ta miƙe tsaye ta ce, "Kaga malam, sunana Safira ba Safra ba. Idan ba za ka iya cewa Safira ba, ka kira ni da nickname ɗina, wato Diana. Sannan kuma da kake cewa za ka buge bakina, kai wane ne da za ka ce za ka buge bakin nawa? Wallahi ka fita daga cikin harkata, na gaya maka. Kuma wallahi su mom na dawowa za mu tattara komai namu bar gidan nan. Dan ni gaskiya ba zan iya rayuwar wannan ƙasar ba." Ta faɗa tana mai ƙoƙarin fita daga ɗakin. Da sauri Aliyu ya fusgo ta jikinsa tare da matse ta ya ce, "Kada ki manta ni da ke kaɗai ne a gidan nan. Idan kika yi min rashin kunya zan zane ki kuma na zana banza. Sannan shi wannan ƙasar da kika ce ba kya so, na ga dai iyayenki 'yan nan ne ko ba 'yan can ƙasar ba. Don haka ki kiyaye harshenki. Don haka ki kama kanki." Cire jikinta ta yi daga nasa ta ce, "Kada ka sake ɗaura hannunka a jikina, domin kai ɗin ba mijina ba ne, okay?" Murmushi Aliyu ya yi tare da janyo ta, sannan ya samu bakinta tare da kamawa ya fara murɗawa. Nan take ta saki wani ɗan ƙaramin ƙara na raɗaɗi. "Leave me alone," ta faɗa hawaye na bin kuncinta. Murmushi Aliyu ya yi ya ce, "In fa kika ce za ki yi jayayya da ni, sai kin ci wuya. Kuma da ke ikirarin cewa ni ba mijinki ba ne, na san da hakan ai. Amma kuma I'm your future husband. So ya kamata tun yanzu ki fara saita kanki kafin ki shiga gidana, kin ji ko?" Ya faɗa tare da sakin leɓenta, wanda suka ƙara rinewa suka yi jajar saboda jan da Aliyu ya yi musu. Rike leɓenta Safira ta yi ta ce, "Wallahi Allah ya kiyaye na zamo matarka. Kuma in dai suka dawo sai na faɗa wa grandma abin da ka yi min. Kuma wallahi bashi ka ɗauka domin sai na rama." Ta faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Can ta samu guri a falo ta zauna tare da kunna tashar Bollywood ta fara kallo. Sai ta ɗauki lokaci sosai tana kallo cikin nishaɗi hankalinta kwance. Fitowa Aliyu ya yi tare da samun guri ya zauna a falon. Sannan ya ɗauki remote tare da canja tashar zuwa tashar ƙwallo. Nan take ran Safira ya ɓaci, ta kalle shi ta ce, "Akan me zaka zo ka canja min channel ɗin da nake kallo? Maza maza ka maida min abuna. Kai na fahimci cewa baka son zaman lafiya, kuma ni ma zan nuna maka cewa na fi ka rashin son zaman lafiya. Maza ka mayar min." Murmushi Aliyu ya ce, "To mama, ɗanki zai yi kamar yadda kika ce." Ya faɗa tare da sakin wani killer smile sannan ya ce, Nan ɗin ba gidanku ba ne, balle ki saka wani doka ko oda, kin ji ko? Nan gidanmu ne, don haka be careful. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba